Ni da kaina sau da yawa na je na shiga prison na Kuje domin zai mu gaishe shi kamar da muke shiga nan. A wannan dare da na yi tunani, na ce to me ya kamata a yi? Da wane da wane da wane sai na fitar da su cikin yarda Allah. Na yi shiri, na gaya mutane ne motoci da jirgin sama. Na haɗa kan mutane, duk wani muhimmin mutum da muka san namu ne sai da muka kira shi. Wannan mummuni ban gaya musu ba abin da zan je ba. Na kira Obasanjo, na ce ga munan muna zuwa rana kaza. Ta yi ma daidai ce min daidai, amma ban gaya masa ba sai zan zo maka da mutane kimanin 200 goyon baya. Mr. President, mu kai za ka ci zaɓe. Muka je da mutane sama da 200 suka cika camba a Abuja. Na ce to ni dan gida ne, bari in shiga wajen president. Na shiga na same shi a gida da rigar bacci yana shan shayi. Na ce masa, "President, mun zo." Yace, "Sannun ku da zuwa." Na ce to kafin ka shiga, mun zo da ajanda guda ɗaya, amma kuma domin wata ajanda guda ɗaya. Ajanda da muka zo da ita da muke so shine magana muna son mu ci zaɓe a Kano. Amma kuma wannan ita ce ajanda ta biyu. Amma ajanda ta fari shine muna da ɗa a Kano. Wannan ɗa namu na Kano muhimmin mutum ne a gurinmu wanda muke so. Mun san zai wahala, amma muna so mu 200 nan da ɗoriya mun zo a madadin mutanen jihar Kano kusan miliyan 10. Mun zo yau ka ba mu wannan yaro namu. Obasanjo duk bai san ko wane ne ba. Ya ce wane ne? Na ce Muhammadu Abacha. Muhammadu Abacha, dala biliyan kaza, franc biliyan kaza, wane ne biliyan kaza. Duk ya gama. Cewar ga kuɗin da ake, saboda haka shi ba zai sake shi ba. Ta ce ya zama president, ni duk ba maganar kuɗi nake ba. Ai dama mun san maganar kuɗi, wannan maganar kuɗi. Amma mu maganar cin zaɓe muke yi a jihar Kano. Idan baka ba mu shi ba, na ji abin da mutane suke faɗa. So suke yi duk ɗan Kano wanda ka kora daga aiki baka mayar da shi ba, ka bayar da wani ya canje shi. Mutanen Kano suna cewa duk wani ɗan Kano yana muna so ya fito kafin a zo a yi zaɓe. Saboda haka maganar fitar da shi duk ba ta da alaƙa da kuɗi. Ni da mutane 200 nan, ka bani shi a hannuna yau in tafi da shi Kano, ran da kake neman sa ko gobe ne in da maka da shi kuma mu koma da shi Kano. Amma sai mu tafi da shi. President ya ce ba za ta yi ba. A kira masa wani, a kira masa wani. Su kuma nan ana ta leƙowa ana cewa mutanen Kano fa suna can suna jira fa, ya kamata ku yi sauri ku fito. Kuma zan ce, gwamna, me yasa kai min haka? Ai da ka gaya min saboda me zaka zo kai min wannan? Ai ba kai min kaza ba, ba kai min kaza ba, bai kamata kai kaza ba. Nace eh, din na yarda. Ai garan bata maka rai yanzu lokacin zaɓe ya zo mu ci, ni a tunani na ranka ya ɓaci yanzu ya fi mu zo mu ci da kai a Kano baka ci komai ba. Muka matsanta, ya karkada kai, ya karkada kai, ya ce mu zo mu tafi. Muka taho muka zo ofis ɗinsa. Muka zo ofis ɗinsa, magana yake yana sabbatu, har muka taso muka zo muka samu mutanen jihar Kano sama da 200 a zaune. Obasanjo ya ce to gwamna, bayan an jaga bayani mun ma gaya masa mun zo mu gaishe shi, mun masa fatan alheri, za mu zaɓe shi, za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma ga ajandan mu. Ya kada kai ya ce gashi nan ku tafi da shi, amma gwamna akwai mangana. Muka taho da shi muka zo gwam gidan, ni ne na tafi a gaban duk wani abu mutum, muka je inda yake a tsare, aka buɗe ƙofa na shi fito. Muka fito da shi muka kawo shi government house, muka ce ya shirya a Abuja. Aka shirya. Na ce deputy gwamna, ni yau ba zan koma Kano ba, Ganduje ɗauke shi ka tafi da shi ka je ka kai wa inna shi ya zauna, in ana da buƙatar sa ko da yaushe ne mu za mu kai. Aka kawo shi jihar Kano, aka je aka same ni, ni ban gani ba, amma deputy gwamna ya gaya mun saboda daɗi kuka take, kuka take saboda jin daɗi. Mu ma mun yi farin ciki, abin alfahari ne, muna jin.